Akwai ababa da Allah ya ba wa bayi iko a kansu, wadda tsakaninku da bayi ‘yan uwanku za ku nemi taimakon junanku a kansu. Wancan mutumin ba ya nemi taimakon Annabi Musa ba? Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. So an tashi a karatu ne ana ruwa, wani yana da mota, ka ce ka taimaka mun ka rage mun hanya, sai a ce ka yi shirka da Allah? To idan aka yi magana akan kiran wani akan hakkin Allah, abunda Allah ne ya kaɗaita da shi, sai a ce to kai ma ai kana kiran 'yan sanda. Yanzu akwai hankali ana? Haka ne. Yamu yamunmu akwai abubuwan da Allah ya ba mu dama a kan shi, ko da fa roƙe-roƙe na tsakaninmu ɗin da aka ba da dama in kana da buƙatar, akwai ƙasƙanci a cikin shi, don Annabi ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. To amma ai ana magana ne akan hakkokin Allah, abin da Allah shi ke gudanar da su. Jama'a mun fahimta? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah ya ce duk wanda za ku kira, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce ko wannan laida da take lulluɓe da ƙwallon dabino, ba ko wata 'yar farar leda a cikin dabino ba wadda take lulluɓe da ƙwallon dabinon, Allah ce ko kaman shi ba su da shi. Ka fahimci wane ne Ubangijinka, menene hakkokin Ubangijinka, duk guguwar da ta zo ba za ta tafi da kai ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ai ya tambayi mahaifinsa da mutanensa. Allah a Ƙur'ani ya ce watulu alaihim naba'a Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون
قال هل يسمعونكم إذ تدعون
أو ينفعونكم أو يضرون.
ينفعونكم أو يضرون.
Allah ya ce watulu alaihim naba'a Ibrahim, ka karanta ma al'ummar ka kissa labarin Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi, lokacin da ya ce wa mahaifinsa da mutanensa, ba ya tashi ya same su a cikin bautan gunki ba? Mata abudun, ya ce wai ku bar labarin abun da kuke bautan nan. Hal yasma'unakum istad'un, ya ce suna jin ku idan kun kiraye su, in kun roƙe su, in kun bauta musu suna ji? Sai ya ce au yanfa'unakum au yadurrun, ko kuma suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Ƙalu suka ce wajadana ab ko Ƙalu bal wajadana aba ana kadhalika yaf'alun.
بل وجدنا.
Haka ne ko?
نعم.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu
بل وجدنا آباءنا كذا.
Aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Eh, gargajiya kenan. Eh, ai malam, tunda babanka ba annabi ba ne, babu dama addini ka ce ka samu babanka yana yi. Babanka annabi ne, eh, yi abin da babanka ya ce, don ana mai wahayi. Babanka annabi ne, a'a, to ka nemo abun a cikin karatu. Eh. Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ya ce suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Suka ce ba ko ɗaya. Jama'a muna ji? To duk lokacin da aka yi maganar roƙon wani Allah, Allah kan haɗa shi da amfanarwarsa ko cutarwarsa. Amfanarwarsa ko cutarwarsa. Shi yasa yana da wahala wanda ya fahimci sunna ka samu yana alaka da boka. Yana da wahala a ce maka wane Ahlus sunna ne kuma yana tare da boka, to sai dai in taka haye wa sunna. Eh, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba ni iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Jama'a muna ji? To idan kana so ka fahimci wannan da kyau, ai ga hadisi a Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayyanar da da'awarsa, sai ya kira wannan daga cikin iyaye da baffanu, ya ce ku roƙe ni abin da kuke buƙata, amma ba zan iya wadatar muku da komai a gun Allah ba. Har ya tambayi Fatima Isa, ya ce salini min mali ma shi'it, ki roƙe ni, ki tambaye ni dukiyata abin da kike so na baki, la uguni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya wadatar miki da komai a gun Allah ba. Masirat, ka fahimta? Ashe idan wani abu ne da kake da shi zaka iya bayarwa, kuma zaka ce ma a tambaye ka. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salini ma shi'iti, ki roƙe ni, ki tambaye ni, ai yana magana ne akan abin da Allah ya bashi dama. To sai a ɗauko waɗannan ayoyin a ɗora a kai? Ko ba ku fahimta ba? Sai a ce to ai kai ma ai kana tambayan kaza, kuma wa iza sa'alta fas'alillah. Amma yanzu kun gane bambancin su? Akwai abin da wannan hakkin Allah ne tsantsarsa. So da Annabi ya ce wa Nana Fatima da Safiya, ya ce ku tambaye ni abin da kuke buƙata daga dukiyata. Ashe tambayan in abin da mutum yake da dama a kai ne, ba laifi a tambaye shi. Jama'a mun fahimta? Waɗannan ayoyin kuma suna magana ne akan hakkin Allah wadda ba mai iya shiga ciki idan ba Allah ba, kuma ko ka roƙa ba za ka ga biyan buƙata ba in ba Allah ne ya biya bukatan ba. ‘Yan uwa, muna fahimta? Allah ya ce ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba ni iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul gaiba, kuma ka ce inda na san gaibu, da a ce na san gaibu, duk abin da zai taso na san shi, lastakthartu min alkhair, ya ce da na yi ta ribatan alkhairai kawai. Wannan yaƙin idan an tafi za a kashe mai sahabbai 70, sai a canza rana. Haka ne ko ba haka ba? Lastaksartu min alkhair wa ma masani su, ya ce da mummunan abu bai shafe ni ba.